يا الطارش يا المعنا خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب
بسم الله الرحمن الرحيم. يا مسهل كل شديد، ويا ملين كل حديد، ويا منجز الوعيد، ويا من هو كل يوم في أمر جديد، أخرجنا من حلق المبيء إلى أوسع الطريق، بك ندفع ما لا نطيق، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya sake tara mu a wannan lokaci domin ci gaba da shirye-shirye a kan tsarin likitanci a Musulunci. A shirinmu da ya gabata mun yi bayanin yadda ake gane sinadarai a tsari na likitancin Musulunci. Mun yi bayanin ainihin ɗanɗano da bugu da launi, waɗanda su ne sifofi na zahiri. Dama ainihin akwai sifofi guda biyu waɗanda dukkan magunguna ko kuma adwiyoyi, kamar yadda suke a tibbul Islam, suna da abu guda biyu: akwai sifofi na zahiri, akwai kuma sifofi na baɗini, wato ɓoyayyun sifofi kenan. To, bayyanannun sifofin nan su ne ɗanɗano guda taran nan da kuma bugu da kuma launi. Waɗannan bayanin su ya riga ya gabata. Abin da zai biyo baya shine daga cikin sifofi na zahiri ɗin shine akwai malasa, akwai taksirun, akwai taftihun, akwai ludunatun. Idan aka ce malasa, shine shi maganin kansa ko kuma ita adwiyar kanta ta kasance jikinta akwai santsi, tana a bushe take ƙayau, sannan kuma tana da santsi. To wannan sifa ce wacce ake ce mata malasa, wato santsi, adwiya mai santsi, busasshiya mai santsi. To kamar misali irin su hiltit, busasshensa shi ma yana da sifa ta malasa. To malamai suka ce shi duk adwiya mai kamar hiltit a sifa, tun da yake waɗansu abubuwa ne suna nan a dunƙule kamar ƙarago suka bushe a tsaurinsu, sannan jikinsu kuma yana da santsi. To malamai suka ce sinadaran da ke cikinsu sinadarai ne waɗanda suke na bushi wanda yake haɗawa da ɗumi na gaske, wato suna da harara, suna da kuma yubusa, wato suna da ɗabi'a ta bushi da kuma ɗabi'a ta ɗumi, wanda yake a ganin ido idan ka gansu, wato kawai ka san dama waɗannan su ne sifofinsu na zahiri, ga kuma abin da suka ƙunsa. Saboda haka za a yi amfani da su wajen ƙalubalantar duk wani ciwo ko kuma duk waɗansu ƙwayoyin cututtuka ko duk wata matsala ta jiki wanda ita kuma tana ɗabi'ar damshi da sanyi, damshi da sanyi. Wannan kenan. Sannan kuma akwai taksirun ko da taftihun. Idan aka ce taksirun, shine wato adwiya ko kuma magani wanda yake da sifan tsauri, wanda idan aka ɗan fasa shi kaɗan haka zai tarwatse ya baje. Shine wanda zai kakkarye kenan, ya kekkece, ya tarwatse, ya watse, kamar misali a ce a jefa tangaran akan dutse. Kamar misalin irin su kundur da irin ƙaron masɗaka da ƙaron sibgul arabi, shine ƙaron ƙaƙƙara kenan a harshe na Hausa. Duk waɗannan, duk nau'i na ƙaro suna da sifa ta taksirun, taksirun, wato sukan sandare su tsaurare, waɗanda idan suka yi karo da wani abu mai tauri suka faɗa kansa da gaske ko kuma aka jefa su a kai, za su tarwatse ne. To duk nau'i na ƙaro suna da irin wannan sifar, kamar da muka bayani, irin su shi sibbul arabi shine ƙaron ƙaƙƙara, irin su mastaka, irin kundur ko kuma mu ce labbanu zakar kamar yadda aka fi saninsa, da dai sauran nau'i na jinsin ƙaro waɗanda suke busassu. To waɗannan su ma malamai suka ce Suna da sinadarai na harara da yubusa, wato suna da ɗabi'a ta bushi da kuma ɗumi. Za su ƙalubalanci duk wani ciwo a cikin jiki wanda yake da ɗabi'a akasinsu, kamar wato in buruda kenan da ruɗuba. Shi yasa aka ce za su yi maganin mura da irin sanyi na jiki ko na ƙirji, abin da ya shafi irin su tari, su asma, su pneumonia da sauran irin waɗannan. Saboda me? Saboda can wani dagwalo ne a cikin huhu wadda yake jawo waɗannan larurori ɗin. Saboda haka idan aka yi amfani da su, za su magance irin wannan, saboda suna da sinadarai waɗanda suke akasi da waɗannan cututtuka ɗin. Haka kuma taftihun, wato su ma duka nau'i na adbiyoyi ko kuma magunguna waɗanda idan ka ɓalle su haka za su karye ko su rabu gida-gida. To duk abin da yake da gautsi daga cikin magunguna kuma yana bushe a sandare, to yana ɗauke da waɗannan sinadarai na yubusa da kuma harara, wato ɗumi da kuma bushi, amma fa na ɗabi'a. To idan duk inda ka tsinci kanka a matsayinka na masanin tibbul Islam, kaga kenan idan kai karo da nau'o'i na magunguna waɗanda suke da irin waɗannan sifofi, dama can an riga an baka satar amsan cewa ga abin da suka ƙunsa na sinadarai. To kana cikin ‘yanci, kana cikin zaɓi da duk cutar da ka samu take da sanyi da kuma damshi a cikin jiki, to za a iya amfani da waɗannan nau'o'i na sinadarai domin me? Domin warkar da ita wannan cuta ɗin. Sannan kuma na uku daga cikin sifofi na zahiri wadda adwiya take da shi, akwai ludunatun. Ludunatun, wato idan aka ce ludunatun, wato adwiya ce wacce a jikinta akwai damshi, ko da dai ba za ka matsa ta ruwa ya ɗiga ba. Misali irin su zabib, zabib yana daga cikinsu. Sannan akwai mishmish, shi ma yana daga cikinsu. Sannan akwai dabino wanda yake bai bushe ba, shi ma yana daga cikinsu. Dabino ya riga in ya nuna bai bushe ba, yana da ɗan damshi a jikinsa. To waɗannan dukansu ana kiransu ludunatun, wato waɗannan adwiyoyi ne waɗanda suke da ruwa a jikinsu, waɗanda idan malamai suka ce suna da ruɗuba ne da yubusa, suna da ruɗuba ne da harara kai, ruɗuba da harara, wato a cikinsu akwai damshi, sannan kuma suna da harara, suna da ruɗuba wato damshi na ɗabi'a, kuma suna da harara. Saboda haka idan aka samu ciwo wanda yake a cikin jiki, shi ko mai haifar da wato yubusa da kuma buruda, wato shine bushi da kuma damshi da kuma sanyi, to za a iya amfani da waɗannan magungunan domin su ƙalubalanci wannan matsala ɗin. Saboda haka duk dangin irin su waɗannan abubuwa da muka lissafa, irin su shi zabib ɗin, irin mishmish ɗin, da duk sauran makamanta irin waɗannan, duk inda ka same su, ka kenan an baka satar amsa wanda ka san sinadaran da yake ciki, kuma za ka yi amfani da su wajen magance wannan ciwo. Yanzu misali kamar shi zabib, masu matsala kamar irin na wanda ya rashin lafiya mai tsanani, ya kasance rashin lafiyar ta zagwanyar masa da jiki, akan iya wato kenan bushi ya yi rinjaye akan tsari na jikinsa, akan tsarin ɗabi'a na jikinsa, za a yi amfani da shi wannan zabib ɗin, za a yi amfani da shi wannan mishmish ɗin, za a yi amfani da shi wannan dabino mai sauran damshi a jikin nasa wajen dawo da kuzari ko cikace gaɓɓai waɗanda suka samu tawaya a dalilin ciwo. Haka irin in an samu matsala irin ta sikila da makamancin irin waɗannan wanda za ga mutum ya ƙwanjame ya bushe, waɗannan magunguna waɗanda suke da irin waɗannan sifofi su ake amfani da su domin su ƙalubalanci matsalar da aka samu a wannan jiki ɗin. Wannan shine bayani akan cewa sifa, bayani akan sifa ta zahiri ta adwiyoyi, sifa ta zahiri, wato bayyananniyar sifa ta zahiri. Sannan kuma daga nan za mu shiga bayani akan sifa ta baɗini. Abinda muke nufi da sifa ta baɗini ita ce wata ɓoyayyar sifa ko kuma wani ɓoyayyen aiki na magunguna waɗanda suke yin sa a can cikin jiki bayan sun riga sun shiga jiki. A tibbul Islam, duk abin da mutum ya ci, akwai abin da ake cewa harara gariziya, wato harara gariziya Tare da aikin gaɓɓai su suke sarrafa duk abin da ya shigo cikin jiki kafin ɗabi'un gaɓɓai su yi aiki da shi a cikin jiki ɗin. To duk kowane magani yana da nasa sinadarai waɗanda suka keɓanta da wani aiki na daban. To idan ya shiga cikin jikin, yakan yi irin waɗannan ayyuka. Daga cikin ayyukan suna nan da yawan gaske, don akwai malamai sun yi bayani su a cikin littattafai, wani ya kawo sun kai 30, wani ya kawo sun kai 50 ma ko fiye da haka ma. Sifofi ne na ayyukan magunguna da suke yi a cikin jiki in aka sha su ko kuma aka yi amfani da su. A cikinsu akwai ta'aqilun, akwai taftihun, akwai idmalun, akwai taksifun, akwai taftihun. Akwai saura kuma da dama waɗanda malamai suka kawo su a cikin littattafai. Wanda yake son ƙarin bayani sai samu littattafan Adwiyatul Mufrada, wato Islamic pharmacology kenan, zai ga cikakken bayani a kansu. Don likitanci ba zai yiwu ba sai da ƙwarewa ta wannan hanyar likitanci na bada magani kenan. Idan aka ce to za mu bada misalin waɗannan guda biyar da muka kawo a cikin sifofi na baɗi ne, wato sifofi ɓoyayyu na aikin magunguna a can a cikin jiki. Wannan wani ɓangare ne a cikin ilimin haɗa magani wanda yake duk wani mai haɗa magani sai ya ƙware a cikin wannan fanni ɗin, saboda ba zai haɗa magani ba magani ya samu tabbata ba tare da ya kawo matsala ba, sai ya san shi maganin da ya haɗa ɗin aikin da zai je shi a can a cikin gaɓɓai na cikin jiki. Idan ba haka ba sai zai iya haɗa guba, ya shayar da kansa guba kuma ya shayar da wani. An gane ko? Saboda haka wannan wani fanni ne babba wanda ya kamata duk waɗansu masu sana'a irin wannan, wato ina nufin Islamic medicine kenan, ya zama wajibi su san irin wa'annan. Idan aka na farko shine ta'aqilun. Idan aka ce ta'aqilun, wato kenan ɗaurewa, shine ake nufi ɗaurewa. Ta'aqilun ɗaure, misali kamar mutum zai iya samun sakewar fitsari, ya kasance fitsari ba shi da control, ma'ana mutum yana ta silsil bauli, yana zaune fitsari yana ta ɗiga, ko kuma in ya zo kwantawa da daddare in ya yi bacci sai fitsarin kwance. To waɗannan duka magungunan da za a bayar su ne mu'aƙilat, wato ko kuma wanda za su yi ta'aƙili, wato waɗanda za su ɗaɗɗaure damatsun da suke gudanar da wannan ita masana ɗin, wato ina nufin ita mafitsara. A tibbul Islam ana ce mata masana. To tana da damatsu waɗanda suke ɗaurewa su sake wajen fitar fitsari. To duk magungu idan misali waɗannan gaɓɓan suka samu tawaya ta dalilin cuta, ya kasance ba za su iya riƙe fitsari ya kai gwargwadon da ake buƙatar fitarsa a fitar da shi ba, to sai ya kasance suna sake fitsari ba tare da manufar shi maras lafiyan ba. Ko kuma mutum ya kwanta da daddare sai dinga bawali akan gado, ko mace ko namiji, to an samu matsala ne daga wannan ɓangare ɗin sakewar wannan damatsun a dalilin cututtuka. Dalilansa malamai sun kawo shi dalilai ne da yawan gaske. To duk magungunan da za a amfani da su, su ne waɗanda za su je su ƙarfafa aikin wa'ancan damatsu ɗin na ita mafitsara ɗin, domin me? Domin ta samu ikon yin aikinta na ɗabi'a kamar yadda Allah ya halicce ta. To cikin mu'aƙilat kuma akwai su suna nan da dama. Duk wani magani mai bauri, duk wani magani mai damƙa yana daga cikin mu'aƙilat. Sannan kuma akwai wasu, kamar misali idan muka ce magani mai bauri, ya akwai irin su gabaruwa, akwai irin su afasun, akwai irin su ɓawon ruman, akwai irin su dai da dama. Duk waɗansu garuka waɗanda za ka saka su a baki, garukan maguna, ka ji sun kafe maka da yawu, to waɗannan suna da sinadaran taƙili, wato suna da sinadaran ɗaurewa. Idan ka ƙware a tibbul Islam za ka iya haɗa maganin wannan matsalar tare da waɗannan mu'aƙilat ɗin. Saboda haka wannan shine a taƙaice bayanin mu'aƙilat. Za mu ci gaba in muka tawo daga hutun rabin lokaci. A biyo mu a sha sauran labari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا.
أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A cikin bayanin da muke yi a dangane da sifofi na baɗini na magunguna, wato sifofi ɓoyayyu waɗanda magungunan da ake sha in sun shiga can cikin jiki suke aiki da waɗannan sifofin, mun yi bayanin taƙil, wato almu'aƙilat, waɗanda suke ɗaurewa. To bayani na biyu shine taftihi, taftihi mufattihat. Kamar misalin da muka bayar akan mafitsara, za a iya samun ciwon da zai sa ba za ta iya tsare bawali na lokacin da zai taru har a fidda shi a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a ba. To hakan kuma akan samu akasin haka, a samu wata matsala wacce take shi kuma bawalin ne zai tsare ƙi fitowa, ko kuma ba haya ta tsare ta ƙi fitowa. To nan kuma sai a samu mufattihatu, masu taftihi, masu buɗawa kenan, waɗanda idan gaɓa ta tsuke ta hana abin da ke cikin ta fita, akan yi amfani da magunguna waɗanda suke da sinadaran mufattihat, wato wanda za su yi taftihi su buɗe gaɓɓan da suka tsuke domin abin da ke ciki ya fito a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a. Idan muka duba daga cikin addu'o'i, shi yasa malamai suna da abu guda, ba su cika kawo sunan magani su ce kai magani kaza za a yi amfani da shi akan wannan matsala, wannan ba ilimi ba ne. Sai dai su kawo maka aiki na aikin da ake buƙata, aikin da ake buƙata a gaba. Dama can baya an karantar da kai irin waɗannan ayyukan na magunguna daban-daban. To zaɓi ya rage gare ka idan ka san wannan ilimi, sai a ce ka je ka yi amfani da mufattihat, masu buɗawa. To duk maganin da ka sani yake da waɗannan sinadaran, za ka je ka antaya shi a cikin wannan jinya ɗin kuma a samu nasara. To misali kamar idan har shi bawali ko ba haya sun tsare, wato sun kasa fitowa, kuma gashi ana jin su, to akan yi amfani da masu buɗawa. Misali akwai, in muka koma ɓangaren ita masana, wato ita mafitsara, idan fitsari ya fita akan iya amfani da hulba. Idan aka tafasa misali cokali ɗaya na hulba cikin ruwan ɗumi aka tace, sai a jefa zuma kamar cokali ɗaya sai a bayar. To hulba tana da sinadarai masu buɗawa. Idan aka sha ta, aka haɗa ta da zuma aka sha, zuma da ke tana da zaƙi kuma tana da sinadarai 'yan zuriru ga wanda za su kai maganin cikin sauri zuwa wannan gaɓa mai ciwo ɗin. To hulba tana da sinadaran da za ta buɗe waɗannan gaɓoɓin, ta dansasa gaɓɓai waɗanda suka samu cikas. Sannan ita zuma ma za ta taimaka mata wajen buɗe waɗannan gaɓɓai ɗin da kuma magance duk wata cuta da aka tarar a cikin wannan gaɓar wacce ta samar da shi wannan ciwo ɗin. Sai ka ga an buɗe gaɓar, sai ga fitsari ya kwaranya. Don sau da yawa idan fitsari ya samu tsarewa, idan aka yi amfani da hulba ɗin da aka tafasa aka saka cokali na zuma ko cokali 2, za ga mutum lokaci ɗaya ya yi fitsari. Haka ma kuma idan ba haya ne ya ƙi fitowa saboda ko matsaloli da suka samu, akwai basir mai sa haka, sannan akwai dalilai da dama a ƙarƙashin babin matsalolin cikin hanji waɗanda suke hana ba haya fita, kuma gashi mutum yana jinsa. To nan ma idan aka yi amfani da waɗannan hanyoyin, sai ga lokaci ɗaya mutum ya fidda abin da ke cikin cikinsa, sai ga ya samu lafiya. To nan ba hulba kawai ke da irin waɗannan sifofin ba, akwai irin su hulban, sannan akwai irin su kamun, akwai irin su sitir, akwai irin su babunaj, akwai irin su shammar, suna nan kaca-kaca. Wadda ya karanta tarihi na ilimin magunguna na Adwiyatul Mufrada ya san da waɗannan. Wannan kenan. Sannan kuma sai akwai idmalun. Abinda ake nufi da idmalun shine kamar idan aka samu rauni a doron fata, ai da duk muna cikin ciki ne, to yanzu mun dawo kan doron fata. Idan aka samu gyambo, gyambo mai zurfi wadda ya ci fata, ya ci ko fatu ma za a ce, sannan ya ci namomi da damatsu, ya yi zurfi can ciki, Ana so ya warke kuma gashi nan yana ta ruwa, to ya za a yi? To ƙa'idoji na idmalu za a yi amfani da su. Wato idmalun, wato a samu a warkar da shi. Warkar da shi ba zai taɓa yiwuwa ba sai an saka magungunan da za su cike shi. Idan aka saka magungunan da za su cike shi, sannan kuma a dinga amfani da magungunan da za su tsuke hanyoyin jini domin su daina kwararo jini zuwa ainihin cikin wannan gyambo, suna da ɗanyatar da shi. Saboda idan haka tana faruwa, za a samu matsala wajen warkewarsa. To na farko hikimar da ake a nan, akan samu akwai magunguna da suka kawo almunbitatu lillaham, wato magunguna waɗanda suke tsirar da nama. Idan aka ce duk wanda ya karanta Adwiyatul Mufrada, wato Islamic pharmacology kenan, ko kuma ilimin sanin magani a likitancin musulunci, idan aka ce masa almunbitatu lillaham, to kawai ya san magungunan da suke tsirar da nama su ciki gyambo ake nufi. Akwai su da dama. Idan aka gaya mutum haka, to zai iya lissafo su da dama. Daga cikinsu akwai irin su kundur, daga cikinsu akwai irin su zuma, akwai hulba, akwai makamancin irin waɗannan da dama. To misali kamar ita zuma, ita tana tsirar da nama. Idan in ana shafa zuma, takan tsirar da nama a wurin, sannan kuma takan cike, takan kuma kashe ƙwayoyin cututtuka da suke gefe, kuma takan kawo cikas wajen kwaranyo jini da hanyoyin jini za su dinga cikin wannan ciwon domin su sa ya daɗa ɗanyacewa ya ci gaba da yi. To idan ana yin haka, yana cikewa, yana cikewa har lokacin da ya cike, to abin da za a yi amfani da shi, sai a samu ko magunguna masu damƙa kamar irin su ɓawon ruman ko kuma afas ko kuma irin su sumak. Idan muka dawo irin itatuwanmu na gargajiya, akwai irin su sassaƙin ƙirya, akwai sassaƙin irin su maɗaci, akwai sassaƙin ararraɓi da makamantan irin waɗannan. Su za a dinga shafawa, sannan kuma a dinga ɗiga mayin zaitun a gefen a baki bakin ciwon, saboda idan bakin ciwon yana da kauri ma, shi ma kansa zai jawo cikas wajen haɗewar ciwon cikin sauri. Saboda haka ana tafsasa bakinsa da man zaitun, zai saurin sakewa, sai ga nama fata tana ƙoƙarin haɗewa. Idan ana saka ainihin shi wannan mai bauri ɗin kuma, shi ma zai magance na farko zai magance ƙwayoyin cututtukan da suke farfajiyar ciwon. Sannan kuma duk abu mai bauri da damƙa, idan aka saka shi zai lulluɓe ciwon kwata-kwata. Sannan ko da ƙwayar cuta ta sauka a kansa, ba za ta yi tasiri ba saboda da sinadaran kashe ƙwayoyin cuta. Sannan kuma shi ma zai taimaka wajen damƙe hanyoyin jini daga supplying ɗin jini da suke yi, wato daga aiko jini da suke zuwa cikin ciwo ɗin don ɗanyatar da shi. Idan aka yi haka yau da gobe cikin sauri, sai ga ciwon ya warke. To wannan shine ake cewa idmalun. Idmalun, wato idmalun baya samuwa sai an samu masu cike ciwo, sai an samu masu hana hanyoyin jini kwaroyin jini cikin sauri don cike, don daɗa ɗanyatar da shi, sai an samu kuma waɗanda za su rufe shi, su danƙe shi, su hana ƙwayoyin cututtuka sauka cikinsa, sannan su busar da shi. Yau da gobe sai ya warke. Wannan shine ƙa'ida ta idmalu. Sifa ce ita ma ta baɗi, tunda ai a cikin ciki, a can cikin gyambon ake aikin, ba a waje ba. An gane ko? Sannan kuma akwai taksifun. Taksifun shine a Hausance ake nufi kaurarawa. Akwai magunguna waɗanda suke da sifar kaurarawa. Misali, idan mutum yana kwaranyar da wannan, idan mutum yana kwaranyar da zawayi, misali ya samu ko cikinsa ya ɓaci, yana ta zawayi ba iyaka, to me ya faru? Ai kaga wato cikas aka samu a can cikin. To za a iya amfani da itatuwa masu kaurarawa, za su kaurara maddar da take cikin cikin yadda ba za ta kasance ta tsinke tana tsiyaya ba. Za ta kashe ƙwayoyin cututtukan da suke ciki, sannan kuma za ta ɗauke magudanai wajen buɗewa, abin da yake fita yana daɗa fitowa akai akai. To waɗannan su ne magunguna waɗanda suke da sinadaran taksifin, kaurarawa kenan, daga kasafa ne, daga kasafa, wato masu kaurarawa. Waɗannan masu kasafan nan ma duka jinsin masu bauri ne, da jinsin masu damƙa, da jinsin masu tsami. Kamar misali jijiyar bado, ita ma tana da damƙa, ɓawon ruman yana da damƙa, su ƙaƙƙara, su sassaƙin ƙirya da muka faɗa, da su afas, da su summak, waɗannan duka idan ana suna irin waɗannan aikin. Saboda me? Saboda su mukassifat ne, masu kaurarawa. Duk wani wanda ya karanta Adwiyatul Mufrada, idan aka ce masa mukassifat ko adwiya mai taksifi, to za irin su da yawa za su halarta ƙwaƙwalwarsa, sai wanda ya zaɓa zai amfani da shi. Wannan kenan.
Sannan kuma akwai taftihun, akwai ilzajun kai, ilzajun, wato nan kuma abin da ake nufi da ilzaj, wato daga lazaja yalziju ilzajan, asalinsa wato kamar manna wani abu ne, a manne wani abu da wani abu, domin me? Domin su haɗu su zame abu guda. Idan aka sami misali karaya a cikin jiki, kamar misali wata gaba ta karye a cikin jikin ɗan adam, to akan yi amfani bayan an ɗaure wurin a bisa ƙa'idar da aka kawo a ɓangaren karaya, tunda yake akwai wannan fanni ɗin musamman a cikin tibbul Islam, to akan yi so mutum ya yi amfani da kuma abinci waɗanda suke da ilzaji, ilzaji waɗanda za su taimaka wannan gaɓar ta yi saurin haɗewa cikin sauri. To malamai sukan sifanta mutane da suka samu irin wannan karaya ɗin ko gocewar ƙashi ko fashewarsa, su yi amfani da mulzijat waɗanda su idan suka shiga can cikin jiki za su sauya zuwa wani sinadari mai danƙo wanda zai taimaka wajen haɗewar ƙashi da ƙashi cikin sauri. Shi yasa suke ba da shawara duk mutumin da ya samu karaya, babu ma kamar wanda yake tsoho ne, a dinga masa nama irin naman kan awaki waɗanda suna da sinadarai masu ilzaji. Haka kuma idan haka ke irin su kaji da sauransu, su ma idan aka ci su sinadaransu yakan sauya zuwa ilzaji su taimaka wajen haɗewar gaba cikin sauri, domin me? Domin a samu warkewa cikin sauri. Sannan kuma banda waɗannan akwai a cikin sifofi na baɗini na adwiyoyi, ina nufin cikin sifofi waɗanda suke faruwa ta can ciki bayan an sha magani suke ba da tasirinsu wajen warkewar ciwo, banda waɗannan da muka irga akwai su da dama, da daman gaske suna nan. Ƙwarewa a cikin adwiyatul mufrada, wato dole sai mutum ya sha ya ƙoshi a wannan fanni, kamar da muka faɗa ɗazu. Idan mutum ya kasance ma'arifarsa ko sanayyarsa ta yi kaɗan a wannan ɓangare, to zai kasance ba da magani a wajensa zai zama hatsari. Saboda me? Saboda zai iya ba da abun da bai dace ba, zai iya ba da abun da ba shi ya kamata a bayar ba, ko kuma ya ba da ma abun da yake yana da illa. Shi yasa haɗa magani yake da hatsarin gaske. Haɗa magani yana da hatsarin gaske, domin maganin da zaka haɗa ɗin sai ka san in ya je can cikin jiki wani aiki zai yi. Haka kawai idan aka ce maka ka haɗa hulba, ka haɗa habba, cokali cokali, ka dafa, ka sa zuma a ciki ka sha, babu ƙa'ida, babu iyaka. Kaga ba a ce ka sha ko cokali ɗaya ko rabin cokali ba, sannan ko ba a ce a wuni sau nawa zaka sha shi ba, sannan ko ba a baka iya kwanakin da zaka yi amfani da su ba, sannan ko ba ka san cewa waɗannan magungunan cewa sinadaransu za su haɗu ne ko ba za su haɗu ba. Don akwai magungunan da sinadaransu ba za su haɗu ba, idan ka haɗa su kamar ka haɗa guba ne. To irin wannan fannin dole sai ka san shi, sai ka ƙware a kansa kafin ka yi likitanci, likitancin ka ya tabbata. Idan ba haka ba kuma wancan hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka rawaito yana faɗa, kamar yadda Abu Dawuda da Ibn Majah da Daruqutni suka rawaito, zai iya dira akan mutum, inda sallallahu alaihi wasallama yake cewa: "Man tadabbaba wa lam yakun bitibbi ma'rufan fa asaba nafsan fama dunaha fa huwa damin." Duk mutumin da ya naɗa kansa rawanin likitanci, yayi sanadin salwantar rayi ko yayi sanadin salwantar wata gaba, to zai ɗauki nauyin biyan wannan abun da ya yi barna a kansa. Idan kisan kai mutum yayi, ka kenan shi ma za a kashe shi. Saboda me? Saboda ya raɗa wa kansa rawanin likitanci ba tare da ya karanta wannan ilimin ba. Sannan in kuma wata gaba ya salwantar, ita ma za a salwantar da tasa, ko ba yi a nan a duniya ba, to za a yi shi a can lahira. Shi yasa malamai a can a magabata, kamar da muka faɗa, muka sha faɗa a baya, ba sa amincewa mutum ya zama likita da zai kalli jama'a ko kuma ya ba su magani ko ya haɗa musu magani, sai sun masa ijaza, sai sun tabbatar da cewa sun karantar da shi ya karantu, sannan su ba shi certificate, ita ce ijaza ɗin kenan, wacce zai je shi ya ci gaba da ainihin harkar magani a cikin al'umma. To waɗannan su ne a taƙaice sifofi na baɗini waɗanda za muka kawo bayanin su ala sabilil misal. Suna da yawan gaske, suna da yawan gaske. Duk wanda yake son binciken su sai binciki Adwiyatul Mufrada. Akwai littattafai da dama waɗanda malamai suka rubuta wanda za a fa'idantu a ta wannan ɓangare na ilimi ɗin. Ala sabilil misal, akwai Al-Mu'tamadu fil Adwiyatul Mufrada na At-Turkumani. Sannan kuma akwai At-Tazkiratu Dawud, a cikin littafinsa shi ma akwai Ɓangaren Adwiyatul Mufrada a ciki. Sannan akwai Durratul Bahiya fi Manafi Abdanil Insaniya ta Ibnu Baitar. A taƙaice dai, mafi dukkan malamai da suka rubutu akan tibbu, kowa ya kaɗaice wannan fanni da rubutu. Saboda haka muna kira musamman ga 'yan uwanmu waɗanda suke wannan sana'a ɗin, wato su tabbatar da cewa sun karance ta, su yi ta a bisa haƙiƙa yadda shari'a ta tsara ta. Domin me? Domin a gudu tare a tsira tare. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani da za mu yi akan sifofi na baɗini da kuma na zahiri na magunguna. Sai a shirinmu na gaba, insha Allahu, za mu tattauna kuma akan tahalili. Abinda ake nufi da tahalili, ita ma wata hanya ce da ake sanin tsari na sinadaran cikin magunguna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
يا الطارش يا المعنى، خط بكتابك بترحيبه، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريبه.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريبه، مدعيكم غايب عنا والحكم ميوز في الغيبة. ينبغي الإنسان يتأنى ويحكم بأحكام مصيبة، لا تحسب الحيف ذا منا النصف ناخذ ونعطيبه، سو يميل وبلغه عنا بالسلام.
All across ocean and land,